Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatunmu na sunna mukanatuha fi tashri' al-islami, wannan shine darasi na 25, kuma shine ƙarshen karatunmu na wannan zango insha Allah, sai bayan azumi idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Yau 19 ga watan Sha'ban, bayan shekarar hijira 1443, yau 22 ga watan uku, shekarar 2022. Za mu tashi a shafi na 182 a littafi na shafi na 182 a littafi na biyu, shafi na 112, shafi na 112 a ɓangaren dama. Kafin mu fara, muna miƙa ta'aziyyarmu zuwa ga mahaifiyar ɗan uwa Malam Salis, wacce Allah ya ɗauki ranta a yau da safen nan. Allah ya mata rahama, ya gafarta mata, ya sanya aljanna ita ce makomarta. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin rashinta, Allah ya ba mu tamu in ta zo cikin alkhairi da imani da ikhlasi. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Iyayenmu da suka riga mu tafiya, Allah kyautata makokinsu, ya ƙara alkhairi da albarka a cikin kabarinsu, da sanya kabarinsu ya zama rauda ta riyadul janna. Allah kai mana afuwa gaba ki ɗaya, Allah kai mana afuwa. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin bayani game da irin sakamakon da aka samu bayan irin gwagwarmayar da malamai suka yi. Idan ce malamai, ina nufi sahabbai da kuma tabi'in, wajen kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan gwagwarmaya da isa matuƙa wajen kishi da kare ta, ta haifar da abubuwa da dama. To yau muna na huɗu, shine ulumul hadith. Daga cikin ulumul hadith akwai kashe-kashe kala-kala. To mun ɗauki na farko, yau insha Allah za mu ɗauki na biyu. Daga cikin abin da muka ɗauka shine sanin gaskiyar mai rawaito hadisi da kuma ƙwarewarsa da kuma tabbatuwarsa da kuma ingantuwar asalin inda yake ɗauko wannan hadisi, wato ɓangaren malamansa ko littafinsa, sannan da irin ƙoƙarin da ya yi wajen ɗauko wani ilimi shekara da shekaru da tafiye-tafiyensa daga gari zuwa wani gari, da irin isnadansa, ali ne ko nazil, da makamantan haka, wanda za su iya sa a yi hukunci a kan ruwayarsa. To abu na biyu shine ma'rifatul masanid min al-ahadith, ma'rifatul asanid wal masanid min al-ahadith. Al masanid jam'u musnad. Musnad shine guda ɗaya, masanid da yawa. Wato sanin masanid daga cikin hadisai. Ba tare da na ƙara bayani ba, malam yayi bayaninsa. Wani sa'in ba kasafai nake so na ƙara ba, saboda idan na ƙara mut'a ɗin, daɗin littafin sai kau. To gwara abu malam bayanansa. Ya ce ƙala Hakim, Hakim Abu Abdullahi Nisaburi ke cewa wa hada ilmun kabir. Sanin ilimin masanid, wato na hadisai, ilimi ne mai girma daga cikin nau'ika na ilimin hadisi. Ya ce likhtilafi a'immatul muslimin fi ihtijaj bi ghairi al-musnad, saboda sabanin malaman musulmi da aka samu wajen kafa hujja da hadisin da yake ba musnad ba. To a nan sai mu zo mu bayani me musnad. Hadisi musnad, ma'an da kansa yake magana, ya ce al-musnad min al-hadith. Kaga hadisi wanda yake musnad ne daga cikin hadisi shine me? Idan kana son ka haddace, zaka iya jan fensir ka ja layi a wajen. Wannan shine amfanin wannan karatu. Akwai wasu abubuwan da kana buƙatar ka haddace su, to sai ka ja musu layi, sai ka je ka haddace. In kuma a littafin masallaci ne, ka bar mana haka. Idan littafin ka ne, ba laifi ka buɗe. Ko kuma idan littafin masallaci ne, sai ka yi masa alama. Idan an zo da wuri, sai ka ɗauki naka. Idan kana da kyamara, waya mai kyamara, sai ka ɗauki hotonsa. In ka ji gida sai ka kofi. Wannan hanyar samun ilimi ne. Littafin ba naka ba ne, na masallaci ne ko na aro. Sai ka ɗauki inda kake so ka ɗauka da kyamara. In ka ji gida sai ka rubuce shi a takarda. Ka sami ilimin ka kenan. Inda kake so ka haddace, ka haddace. Yau da ilimi baya zama sai da ilimi. Wal musnadu min al hadithi an yarwihi al muhaddithu an shaykhin Yadhharu sama'uhu minhu. Hadisi musnad shine hadisin da al-muhaddith, mai rawaito hadisi, zai rawaito hadisinsa daga shehinsa, daga malaminsa, wanda yadhharu sama'uhu minhu, wanda shi muhaddith ɗin mai rawaito hadisin zai bayyana mana cewa ya ji daga shehinsa. Imma ya ce sami'tu minhu, ko haddathani, ko akhbarani, ko anba'ani. Liman yahtamiluhu, ya bayyana mana ga wanda zai ɗauki hadisin daga bayansa. A ce mutane uku ne, mu ne na farko masu ɗaukar ilimi a wajen al-muhaddith, shi kuma yana da shehinsa. To sai ya faɗa mana cewa mu da za mu ɗauki hadisi daga wajensa, ai ya ji hadisin daga wajen malaminsa. Shi ne malam ke cewa liman yahtamiluhu. Wa kadhalika, kuma sannan bai tsaya nan ba, bacin ya gaya mana ya ji daga malaminsa, mun yadda mun ji, mu uku kenan. Sai ci gaba, sai ya bayyana mana sama'a shekhihi min shekhihi, ya sanar da mu cewa shehinsa ma fa shi ma fa ya ji daga shehinsa. Ya ci gaba ila an yasila al-isnadu ila sahabin mashhur, shi ma shehin shehinsa ya ji daga shehin shehinsa, haka har zuwa wani sahabi wanda yake mashhuri an san shi. Malami sai ya ce sahabi mashhur, sahaban da babu tantama a kansa cewa lallai sahabi ne. Amma akwai wanda ake samun niza'i tsakanin malamai, shin sahabi ne ko kuma tabi'i ne, musamman al-mukhadramin. Waye al-mukhadram? Shine man ashi fil jahiliya wa ashi fil islam. Allah ya bashi tsawon rai, ya rayu a jahiliya, sannan musulunci ya zo, ya shiga musulunci a ƙarshen rayuwarsa ko a ƙarshen rayuwar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ta yadda shi aka buɗe Makka, ta yi zo hajjatul wada, hajjin makwanin ma'aikin sallam. To sai ake saɓani, shin ya zo ko bai zo ba? Tunda duk wanda ya ga ma'aikin sallam, yi imani da ma'aikin sallam, ya zama sahabi. To amma sai kasance an samu wani shekarunsa sun yi muzamana, sun dace da zamanin ma'aikin sallam, amma ko bai ga annabi ba, ko kuma bai da hadisi guda ɗaya. To irin wannan kaga za a samu shakka, shin tabi'i ne ko sahabi, wanda za mu zo mu ji bayanansu insha Allah. To malam ya ce ila sahabi mashhur, sahabi mashhuri. Kaga in sahabi ne mashhuri, isnadin ya zama mai musnad, hadisin musnad ne. Mai musnad? Wanda aka jingina shi zuwa ga nasamansa. Asalin kalmar al-musnad daga as-sanad. As-sanad shine al-mu'tamad, abin dogaro. Ay ma asnadahu, bi ma'ana ma rafa'ahu ila man huwa fawqahu. To haka wannan shine isnadi wanda yake musnad. Sannan bai tsaya wajen sahabi mashhur ba, ya ce ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana duk malaman suna nan, babu datsiya, babu yanke a cikin isnadi. Ilimi na uku daga cikin ilimin hadisi, ulumul hadith, ma'rifatul mawqufat min al-athar. Al-mawqufat jam'u mawquf. Al-mawquf min al-waqfi, ma wuqifa ala fulan. Duk abin da aka tsaye da shi a bisa ne shine mawquf. Wato labarin nan a gurin ka ya tsaya, shine tudun mun tsira a gare ka, kai ne source, kai ne kadai ka zo da information. To wannan hadisin irinsa ana sanya shi ne a cikin sahabbai. Wato sahabi ya faɗi bayani na addini, bai ce qala sallam ba, bai ce sami'tu ba, bai ce annabi ba, kawai shi ya faɗa ya shiru, sai a ce hadisin mawqufun alaihi. To shi ma aqsam ne wanda ba mu da lokacin bayanin su tunda ba bayanin su ake ba, amma kashe kashe ne. Akwai wanda yake da hukumar rafi, wanda mawqufi ne gare shi, bai ce sallam ya faɗa ba, bai ce ya ji da gare shi ba, amma za a ba shi hukuncin rafa'i da dalilai wanda ta yi mun ta faɗa su. Akwai kuma za mu ji mawqufi ne gare shi amma bai da hukuncin rafa'i, wanda shi kuma akwai tababa akan matsalar, wanda wani sahabin ya masa mukhalafa. To in ma a bar ra'ayinsa a ɗauki na wani wanda ya fi shi inganci, ko kuma a ɗauki ra'ayinsa a bisa hujja. Malam ya ce sannan wannan ilimi na mawqufat min al-athar, ya ce bai ce min al-ahadith ba. Wannan zai ba mu iltizami da ƙa'idoji da formula na hadisi. Idan aka ce maka hadisi, daga wajen ma'aikar sallami, amma idan aka ce maka athar, to daga wajen tabi'i zuwa ƙasarsa. To lallai yana da kyau mu duba wannan. Idan aka ce sahabi, shi ma in zai faɗi magana athar ne. Ma qalahu sahabi wa tabi'i wa tabi'i tabi'in ya zama athar.
Amma hadisi daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka ji mutum ya ce hadisi ne daga wajen sai na Abi Huraira, kaga sai a duba ya yake. Shin hadisi na Abu Huraira ya rafa'a shi? In ya rafa'a shi ya zama hadisi. In shi ya faɗa a ra'ayin kansa, to ya zama mai mawqufi ne. Daga cikin mawqufat akwai mawqufat akan tabi'i, mawqufut tabi'i banda mawquf akan sahabi. Wa dhalika mithl mana ce misalin ma akhrajahu al-Hakim an al-Mughira ibn Shu'bah. Qala, ya ce kana ashabu Rasul sallam yaqra'una babahu bil adhafir. Wato sahabbai sun kasance suna kwankwasa gidan ma'aikin sallam da kan faratansu, shine azafir, nan faratansu haka, wato ba haka ba, ka san mu haka muke, haka ko haka, wanda ya fi wannan yamma haka dundum sai ka fito da ƙarfi kenan. To amma haka haka kwan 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 ba za a ji sosai ba, ko musamman irin gidan da katakon ba irin nan ba ne, wani gidan ma ba katako ba ne, wani gidan wato irin asabarin nan aka sa, wani gidan kara ne. To haka ma in kai kwaskwasin ba za a ji ba. Akwai kuma gidan da yake ƙofar ta ƙarfe ce a daɗin. To ya ce sahabbai sun kasance ya qara'un, shine suna kwankwasawa babahu bil azafir. Qala al Hakim, Hakim ya ce hadha hadithun, ya ce wannan hadisi ne yatawahhamuhu man laysa min ahli san'ati musnadan. Yace kaga wanda yake ba ahli san'a ba ne, wato wanda bai san ilimin hadisi ba, sai ɗauka hadisin musnad ne. Mai hadisin musnad wannan muka ambata ɗazu shine mai rawaito hadisi ya ba mu labari ya ji daga malaminsa, malaminsa daga malaminsa, malaminsa daga malaminsa zuwa sahabi mashhuri, shi wanda ga ma'aikin sallah, shine hadisi musnad. Yace saboda me za mu ɗauka wannan hadisi musnad ne? Yace la dhikra sallam fihi, saboda an ambaci ma'aikin sallam a cikinsa, wa laysa bi musnad. Yace kaga ba musnad ba ne. Kuma ka duba za ga haka ne. Mai hadisi ya ce kana ashabu rasul sallam yaqra'una babahu bil adhafir. Kaga bai ce annabi ya faɗa ba, bai ce ya ji wani hukunci daga wajen annabi ba, ya ba mu hikaya ne, labari ya ba mu. Sahabbai sun kasance wato a zamanin sallam suna ƙwanƙwasa ƙofarsa da kan faratansu. To ma ce walaysa bi musnad, wannan ba hadisi ne musnad ba. Fa innahu mawqufun ala sahabiyin, wannan hadisi ne mawqufi akan sahabi al-Mughira ibn Shu'bah. Haka an aqranihi min as-sahabati fi'lan. Mughira ibn Shu'ba ya ba mu labarin abin da sa'anninsa da cin sahabbai suke yi a zamanin ma'aikin sallallahu. Walaysa bi sanadihi ko walaysa bi sanadihi wahidun minhum. So haka wannan ba sanadi ba ne, ba isnadi ba ne ya kawo daga cikin sahabbai, kawai ya ba mu hikaya ne da ba mu labari. To iyakaci a ce Annabi sallam ya gansu bai hana su ba. To amma shin han kwarkwasa ƙofa wani abu ne na ibada na shari'a da za a ce ana buƙatar sallam ya ikirari ko kada ya ikirari? Na'am, zai iya zama wani abu ne na shari'a. Sallam ya nuna mana yadda ake kwankwasa ƙofar gida. In ka zo ƙofar gida na ka kwankwasa sau uku ban amsa ba, sai ka tafi ka, sai ka tafi ka. Kamar yadda za ka ga mutum ya bugo maka waya, ya bugo ɗaya baka ɗauka ba, ya bugo biyu baka ɗauka, ya bugo uku, to kamata ya tsaya, sunna kenan. Amma ka ta huɗu ta biyar ce bai san sunna ba. To sai ga wani mai nacin wai sai ka ɗauka dole, ya maka text, ce ni ne wane da guri kaza ga saƙo, shikenan ya sauƙi. Idan lokacin da ka faɗa wayar ta lalace ta mutu, Allah da ya gani ka sauƙi. Saboda haka wannan misali na mawqufat, wato mawqufus sahabi, wannan hadisi mawqufi ne akan wa Mughira ibn Shu'ba. Abu na huɗu, ma'rifatu sahaba ala maratibihim. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa, mutum ya san sahabbai a bisa darajarsu da kuma martabarsu. Wane ne sahabi? Shine duk wani musulmi, duk wani musulmi wanda ya haɗu da ma'aikin sallam. Nan haɗuwar sawa'un makaho ne, sawa'un kurma ne, sawa'un bebe ne, ya haɗu da shi kuma ya imani da ma'aikin sallam. A zamanin ma'aikin sallam yana da rai, ko mutumin da ya mutu a bisa musulunci shine sahabi. To wannan lafazin in ka haddace shi insha Allah ka fita.
Malam ce fa innahum ala ma dhakara al-Hakim 12 tabaqa. Wato su sahabbai, kamar da Imam Hakim Abu Abdullah an-Nisaburi ya faɗe su, su tabaqa tabaqa ce, wato hawa hawa ne har 12. Awwaluha man aslama bi Makka. Tabaqa ta farko su ne waɗanda suka musulunta a garin Makka. Kaga za ka isa suwa sai sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali da Zaid da na Khadija da irinsu, farkon shiga musulunci, su Ammar bin Yasir da makamantansu. Wa akhiruha, na ƙarshen su shine subyanu wa atfali ra'aw Rasul sallam yawm al-fath wa fi hajjat al-wada wa idaduhum fi sahaba. Na ƙarshen ƙarshen su su ne wato samari 'yan yara wanda suka ma'aikin sallam lokacin buɗe Makka da kuma lokacin hajjin makwa na ma'aikin sallam. Wa'annan suna da yawa. To idan za mu ƙara daga ciki, alga misali na biyu, za mu iya cewa wanda suka zauna a cikin Darul Arqam bin Arqam. Wato na farko wanda suka musulunta a Makka farkon mu shiga musulunci. Sannan biyu wanda suke zuwa gidan Darul Arqam bin Arqam. Darul Arqam bin Arqam shine gida wanda yake wato ya ba da gidan ga sahabbai su dinga koyan ilimin Alqur'ani, su dinga hada ce Alqur'ani a gidan a ɓoye. Cikin dare ake zuwa, a zo da dare, a fita da dare, saboda Qurayshawa sun buɗe idanunsu su ga me yake faruwa. To wannan wato alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Tabbas mutum ya koyi ilimi in ba a so ya koye shi a ɓoye ko da ba a sani ba. Sannan na uku, sahabban da suka hijira zuwa Habasha bi qismaiha. Hijira zuwa Habasha guda biyu ce, da na farkon da na biyun duk sun shiga ciki. Sannan na huɗu, wa'inda suka yi wato cappa gaban sallam a Bai'atul Aqaba. Bai'atul Aqaba a ina aka yi wannan? A garin Mina. To ne suke na farko. Sannan na biyar, wa'inda suka yi na biyu, sau ba dukkan sun suka sake dawo a ta biyun. Sannan na shida, za ka iya cewa wa'inda suka yi hijira da garin Makka suka tafi garin Madina, suka tada ma'aikata sallam yana garin Quba, bai karasa cikin garin Madina ba, tunda Quba ita ce Madina, amma kuma kamar a bakin ƙofa take. Sannan za ka iya cewa na bakwai, wato mutanen Badar, wanda suka je yaƙin Badar. Wanda ya je yaƙin Badar sahabi ne, kuma ya samu garaɓasa ta falala. Kan sallam muke ga Sayyidina Umar, ya ce baka sani ba, la'alla Allah qad tala ala ahli Badr. Ya ce baka sani mutai Allah ya yi duba, kuma Allah ya duba din, ya yi duban zuciyar ahli Badr. Ya ce fa inni qad ghafartu lakum, ya ce na gafarta muku. Haka wanda ya samu Badar ya samu tsira, gafar Allah ba ta wasa bace. Na takwas, za a cewa wanda suka yi hijira bayan yaƙin Badar da kuma bayan Hudaybiya. To haka jama'a ce suka zo suka musulunta daga cikin sabon ma'ayin sallah. Za a iya cewa na tara, waɗanda suka yi bai'atar Ridwan, su ma sahabbai ne wanda suka samu wannan falala da mizan. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyinuka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da su. Allah ya yarda da su. To wannan misalai daga cikin misalai ne wanda ake kafa hujja akan wanda suke zagin sahabbai. Idan Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Ba irin yadda bace ni tsakani da kai, a wannan yadda ce ta Ubangiji. Duk wanda Allah ya yarda da shi, Allah ya kare shi daga me? Kafirci. Duk wanda Allah ya ce masa dan aljanna ne, Allah ya masa katanga daga shiga kafirci. Duk wanda Allah sallallahu ya masa bushara da aljanna, Allah ya masa kariya daga shiga kafirci. Ba su taɓa koma kafirci. To amma ba abin mamaki ba ne yadda Shi'a suke faɗa, ai akwai wanda suka bar musulunci. Na'am, akwai. Sahabi ne ya zo ya gama a sallam amma ya ridda. Amma ba akan hukunci, ba a hukunci akan qilla. Qilla ne wanda in yatsu zaka lissafa su. To daga cikin su Bai'atul Ridwan, wannan Bai'atul Ridwan ta abkuna a ina? Lokacin da aka yi Hudaybiyya. Wannan bayanan mun riga mun karanta shi insha Allah. Inda za a yi tambaya wajen ƙarshen karatu sai a bayani akan sa. Tabaka ta 10 su ne waɗanda suka hijira suka zo garin Madina, wato bacin Hudaybiya da ko bacin buɗe Makka, kamar su Khalid bin Walid da Amr bin As wanda gaba suka musulunta. Na 11 wanda suka musulunta Bacin buɗe Makka har ila yau, to akwai mutane da dama a garin Makka wanda suka musulunta, kamar Ikrima ibn Abi Jahal da makamantansu, da Ka'ab ibn Abi Sulma wanda yi waƙan nan Banat Su'adu wa qabil yawm matbulu mutayyimun ithruha zuwa ƙarshe. To shi ma daga cikin wanda suka zo suka musulunta da ƙarshe. Don sha abin da malai nuna mana ya ce subyan wa atfal, ƙananan yara wanda suka musulunta ko aka haife su suna musulunci, suka ma'aiki sallam, aka ɗauke su aka ce ga Rasulullah sallam, wani shekara 1, shekara 2, wani shekara 3, wani shekara 4, wani shekara 5 ya gan shi, almuhim ya gan shi, ya gan shi, an haife shi a musulmi, ya gama kiran sallah. Sannan akwai wanda suka samu darajar zuwa hajjin bankwana da ma'aikin sallam, su ma da su aka yi hajjin bankwana, an rubuta su a cikin wanda suka yi aikin hajjin bankwana kuma sun gama aikin sallam. A sallam ya zo wucewa sai kowa ya daga ɗansa ya ce hada Rasulullah. To yaro zai taso da wani ya gama aikin sallallahu alaihi wasallam. To baka da iko kai da zaka zo ƙarshen duniya ka ce masa ba sahabi ba ne. Daga cikin su akwai Sa'ib ibn Zaid, akwai Abdullah ibn Tha'laba, akwai Haila Tufail ibn Amir ibn Tha'laba da makamantansu kamar Wahab ibn Abdullah, duk suna cikin irin wayannan. To idan kana son wannan bayani cikakke, ka duba al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Hafiz bin Hajar, ya kasa masu, ka duba muqaddima za ga yadda tsara su cikin sauƙi kafin ka shiga littafin. Yana da kyau ka samu littafin al-Isaba, shine min ahsani ma kutiba fi tarikh sahaba, saboda shi ya jama'o wanda suka yi kafin shi. Bawan Allah Hafiz bin Hajar, Allah ba shi wannan falalar, shi ya tattaro ilimin da aka yi kafin shi sai ya nasa. Sai al-Bukhari an sharhi kala kala, sharhin sa fi 10, sai tattaro wanda ya samu ya haɗa su sai Fathul Bari. Suka ce la hijrata ba'da al-fath, wato idan aka buɗe Maka bai halatta mutum an ci garin Maka da yaƙi bai zo ce zai ban Maka hijira zuwa Madina. To in aka je kai a Madina bacin Maka sun zama musulmi. Dama abin da yasa aka ban Maka saboda gari ne na kafirci, sun hana ka tahqiq la ilaha illallah, sun hana ka yin sallah, sai ka hijira ka basu. To kuma garin ya zama musulmi, sai ka ce zaka hijira, ce la hijrata ba'da al-fath. To shi ma Hafiz bin Hajar da yi Fathul Bari suka ce la hijrata ba'da al-fath illa jihadun wa niyya, sai dai jihadi da niyya. To idan muka dora abu na biyar daga cikin ilimin hadisi, mala ce ma'rifatu al-marasil al-mukhtalif fi ihtijaj biha. Sanin marasil, marasil jam'u mursal. Me mursal? Shine hadisin da tabi'i ya cire sahabi ya faɗi hadisin kai tsaye zuwa jama'a sallallahu. Wannan mursali ne. A wajen magabata suna amfani da shi kamar hujja, kamar su Imam Malik za gan shi a Muwatta da yawa. Imam Malik yana kafa hujja da shi, ko da bai faɗa ba aikinsa ya nuna. Amma Imam Ahmad bin Hanbal an tambaye shi ya ba da fatawa, yana ganin za a iya amfani da mursali, suna amfani da shi, shi da zuwa bayan Imam Malik kenan. To amma sai malam ya ce al-marasil al-mukhtalaf, wacce aka samu saɓani a cikinta wajen kafa hujja da ita. Mana cewa hadha naw'un min ilmi al-hadithi sa'bun, ya ba mu tsoro, ya ce wannan nau'i na ilmin hadisi mai wahala, shi sa aka samu saɓani a ciki. Qalla ma yahtadi ilaihi, kaɗan suke samun damar shari'a suke gane hakikaninsa, suke sanin yadda su bullo masa su fitar da jawabi wanda yake shine sadidi. Yace illal mutabahhiru fi hadha al-ilm, sai wanda ya zama kaman kogi a wannan ɓangare, bi ma'ana ya haddace hadisai da dama, ya haddace rijalat na hadisi da dama, ya san tarihinsu da dama. Idan aka zo ana tababa akan wannan sahabi ne ko tabi'i, idan tabi'i ne kaga ya cire sahabi kenan, sai hadisi ya zama mai mursali. Sai wani ce a ai ya ga annabi sallallahu, bai ba da hujja ba kuma. To ni da ban sani ba sanin shiru. To amma kai da ka zo Allah ya sa ka yi bincike, ka ji labarin nan, ka san hakikanin wannan sahabi ne ko ba sahabi ba, sai ka fita daga cikin matsala. Ni ko da ban gane ba sai in ta zama haka har sai Allah ya buɗe mu. Abu na shida, ma'rifatul munqati' min al-hadith. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Me al-munqati? Shine hadisin da yake akwai datsiya a cikin isnadinsa, kamar sarƙa ce ta tsinki, kamar carbi ne ya tsinki sai ya faɗo, kamar a ce carbi ne mai nambobi, wannan ƙwayar ko ce da nambata 1 2 3 4 5, sai tsinki a tsakiya, sai na biyar faɗi, sai ka zo 1 2 3 4 sai 6, ina na biyar yake? Ya faɗi. To ta ƙaƙa daga 4 za ka daga tsalle ka faɗo 6, ba zai yiwu ba.
To shine al-munqati min al-hadith. Mana ce wa huwa ghayr al-mursal, ya ce ba ana nufin hadisi mursali ba. Wa qalla ma yujad fil huffazi man yumayyiz bainahuma. Yace shi ma wannan ilimin wahala gare shi, da kyar ake samun daga cikin manyan manyan malamai mahaddata al-huffaz ake samun suke bambance tsakanin hadisi munqati da kuma wanda yake mursal. Malam ya ce thumma zakara, sannan ya ambaci waye ya ambaci wannan, wato Hakim kenan, annahu thalathatu anwa, cewa wannan nau'i na hadisi munqati gida uku ne. Wa daraba li kulli naw'in mathalan, ya buga kowane misali ga kowanne. Yace al-awwal, na farko, an yakuna fi sanadi rajulani majhulan, a sami isnadi sai a sami mutane guda biyu majhulani, ba a san su ba. Nan majhulani an faɗi mutum da sunansa, imma sunansa tsagwaro ko sunansa da sunan mahaifinsa. To amma kuma majhulani ba a san ya suka rayu ba, su waye suna hakika ba sani ba. Lam yusammiya, ba ambace su da darajar da za a gane su ba, walam yu'rafa, kuma ba a san su ba. To haka in ka ɗauki carbin da na bayar, carbi mai lamba ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai aka zo biyar babu, shida babu, sai bakwai, takwas. Kuma da ka kalli na hudun nan, na hudun nan bai gana takwas ba ko bai gana bakwai ba, tunda biyar, shida, to na hudun nan bai gana bakwai ba, sai da na bakwai ya mutu shekara 80 ko 100 sannan shi aka haife shi. To ana ya samu hadisi. Shi ne malam yake cewa ko malamin ne ya mutu ya taso ya ba shi labarin hadisi, ko kuma yana bacci aka masa wahayi da hadisi. Ga masu yadda da mafarki, kaga mutum ya tashi ta murna, malam mai faru? Ce a mafarki na yi. A ce wani mafarki kai? Ce na gani aljanna. Ce to alhamdulillah. Sai ba shegari sake mafarki, ya gan shi ransa ɓaci. A ce wani ya na ganin ka ɓaci? Ce mafarki ya yi. Ya ce aka yi, ce a wuta ya gan shi. To idan mutum ya dogara da mafarki sai kasa komai. Shi sa amsallam ya ba mu zikiri da aka yi addu'a. In kai mafarki mara kyau, canza hannu, kai tofi, ka kori shaɗan sau uku, ka tofa, kai addu'a. In kana kan dama ne, canza kuma hagu. In kana kan hagu ne, canza kuma dama, kai addu'a. In mara kyau da kar ka ba wa kowa labari sai wanda kake so. Kada wani bakinsa baya da kyau ya ce an yi masa sata a rumbunsa, ce sai an yi shi kenan, sai a yi, kar ka ba shi labari. Irin ta Bafulatani ya farki ya gan shi akan raƙumi. Allah kiyaye. To na biyu malam ce athani an yakuna fi isnadihi rajulun ghairu musamma, shi ma a samu a cikin isnadinsa rajulun, wani mutum ba ambaci sunansa ba, mubham kenan. Walakinahu urifa min tariqin akhar, shi dai aka gane wannan mutumin ta wata hanya ta daban. Binciken malam shi sa malam ce illal mutabahhir, sai malamin da ke kaman kogi wajen haddace hadisai da bincike. Yanzu alhamdulillah akwai littattafai kala kala, malamai masu littattafai guda 500 da irinsu da 1000, haka wannan za su iya bincike sosai yadda suke so. Allah samu dace. Misali na uku daga cikin ma'rifatul munqati, an yakuna fil isnadi rawiyatun, ya kasance a cikin isnadin akwai mai rawaito hadisi, lam yasma min alladhi yarwi anhu alhadith, bai ji daga wajen wanda yake rawaito hadisin daga gare shi ba, qabla al-wusuli ila tabi'i, tun kan aje a riski tabi'i, alladhi huwa mawdi' al-irsal, wajen wanda shi wannan tabi'in akan sa aka sami irsal. To haka wannan hadisin yayi so yayi kama da me? Mursal. Duk da malam ya ba misali a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin munqati. Yace kuma ba kowa ne zai iya bambance tsakanin mursal da munqati ba, sai malamin da yake Allah ya bashi baiwa sosai. To amma wannan misali na uku ya so ya kama da misali ne na mursali, tunda an sami inqita'i akan tabi'i. Wala yuqalu li hadha an-naw, kuma ba za a ce wannan nau'in shine mursal ba, inma yuqalu lahu munqati, sai a ce masa munqati. Saboda me? Akwai adamin sama. Me adamin sama? Wato ba su haɗu ba.
Shi ko wannan tabi'i din, hadisi mursali, tabi'i lallai an rubuta ya ga wannan sahabin. Misali, kama a ce Nafi Maula Ibn Umar ya ga mai gidansa Abdullahi dan Umar. To idan Nafi Maula Ibn Umar ya cire sahabi Abdullahi dan Umar ya faɗi hadisin kai tsaye, suna wannan hadisi mursali. To amma a ce shi Nafi bai ga Ibn Umar ba, amma shi Nafi ɗin sahabi ne? A'a, tabi'i ne. Tabi'i ne bai ga sahabin da ke gabansa ba. To waye ba shi labari? Imma tabi'i ya samu hadisi daga wajen tabi'i dan uwansa, ko kuma tabi'i ya samu hadisi daga wajen wani sahabi ba wannan sahabin na asali ba. Akwai ruwayar sahabi daga sahabi, sannan tabi'i ya rawaito. To yasa wannan nau'i na uku ya zama munqati, bai zama mursali ba. A shi ne hadisi na mursali shine riwayar da tabi'i ya rawaito daga sahabin da ya gani suka haɗu, an samu tabbacin luqya sun haɗu, to zai rawaito hadisi daga wajensa. Ko an samu tabbaci ya rawaito hadisi daga wajensa, to duk lokacin da ya cire sunansa ya zama hadisi mursali. Amma idan tabi'i ya rawaito hadisi daga wajen sahabin da ba su haɗu ba, kamar sahabin da aka kai shi yaƙin Badar ko yaƙin Uhudu alga misali, ko yaƙin Ahzab, shi ko wannan tabi'i sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faku sai ya zo, kaga bai su haɗu ba, shekara 5 tsakaninsu, shekara 4, shekara 1 tsakaninsu, ko kuma cewa sun yi zamani amma ba a tabbatar sun haɗu ba, wannan yana Sham, wannan yana Iraq, sannan ba a rawaito labarin cewa wannan daga Iraq ɗin ya zo Sham ba, ko daga Sham ɗin ya zo Iraq. To haka wannan sai zama hadisi munqati. Nau'i na bakwai, ma'rifatul musalsal min al-asanid. Lafazin musalsal daga silsila, mace silsila sarƙa, wato abu ne ake yin sa ala nasqin wahid, abu ne ake yin sa a bisa tsari ɗaya. In na yi, wanda ya ɗauko daga wajen shi ma ya irin yadda ne. Kamar da sallam da yake ba da bayani akan wannan al'umma, wa shabaka baina asabi'ihi, sallam sai ya haka, ya haɗa yannayensa. To wanda zai rawaito shi ma sahabin sai ya haka, shi ma tabi'in sai ya haka, wanda ya rawaito gaban shi ma ya haka. To haka hadisi ne musalsal, yana bayanin wata siffa. Ko kuma malam kamar da malam ya faɗa, za mu ji me ya ce. Fa innahu naw'un min as-sama'i adh-dhahir, ya ce wani nau'i ne na jin hadisi wanda yake ya bayyana, alladhi la ghubara alaihi, wanda babu tantama akan sa, babu shakka a ciki. Wa huwa anwa, wannan nau'i na hadisi musalsal min al-asanid kala kala ne. Faqad yakunu tasalsul bi lafdhin muayyan, ana iya samun wani tasalsuli wanda ake gada ake yawan maimaitawa ta hanyar amfani da wani lafazi na musamman inda tahdith, kamar wajen ba da hadisi, kamar sahabin sai ce haddathana rasulullah sallallahu, sai tabi'i da je da wajen sahabi ya ce haddathana wani sahabi, sai tabi'i tabi'i da je daga wajen tabi'i ce haddathana wani tabi'i, shi ma haka haka. Kaga an samu tasalsuli na nau'i ɗaya. Ko sami'tu fulan, shi ma ya ce sami'tu wani, shi ma ya ce sami'tu wani, ko akhbarani wani, shi ma ya ce akhbarani wani, akhbarani, har siga ɗaya in ji malam. Fi jami'i rijal sanad, a dukkan masu rawaito hadisin sai amfani da siga ɗaya. Ko amfani da ce an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ke faɗa wannan sahabi, sai tabi ya ce an wani sahabi, sai shi ma sai ce an wani, an wani, an wani, ka siga ɗaya ce, shi ma nau'i ne na at-tasalsul. Ka an yaqulu jami'an, kamar sai gaba kidan su haddathana, aw sami'tuhu yaqulu, aw shahidtu ala fulanin annahu qala, na ji wani tabbas ya ce. Wa qad yakunu tasalsulu bi fi'lin mu'ayyan, za a samu tasalsuli shi ma a cikin isnadi da aikata wani aiki na daban, ya fa'aluhu, wanda zai aikata shi kullu shaykhin ma'a tilmizihi, duk wani malami zai tare da ɗalibansa. An sallam yayi, sai sahabi yayi, sahabin lokacin da zai koya musu shi ma sai irin wannan misali. Tabi'i ya ɗauka wajen sahabi, in tabi'in zai ba wa ɗalibansa, tabi'i tabi'in shi ma sai ya wannan aikin. Tabi'i tabi'in ya ɗauka, in zai ba na bayansa tabi'il atba'i, shi ma sai wannan aikin. Malace kal hadith al musalsal bil musafahati wa hakaza. Hadisin nake magana akan musafaha, sallam ya gaisa da Abdullah bin Mas'ud, ya sa hannunsa cikin hannunsa, sannan ya bashi addu'a. To shi ma in zai bayar sai masa haka, shi ma in zai bayar sai haka. To haka wannan shine tasalsuli wanda malam ya kawo.
Abu na takwas, ma'rifatul ahadith al-mu'an'ana. Mutum ya san hukuncin hadisai masu an'ana. Mutum ce an'ana, an wane, an baki da nun guda shine an. Ka ce an wane, an wane. Akwai bambanci tsakanin an wane da kuma an wane da hamza da nun guda. Malamai suke cewa an da nun guda ba nunin cewa kaji daga wajen wane, ba nunin cewa kaji daga wajen wane. Amma an daga wajen wane, wato labarin in ma ta kan wane ko ta tsani, amma dai kaji bayani ne daga gare shi. To malamai masu tadlis, mai tadlisi, masu ɗan rarrafe wani abu. Tadlisi gida biyu ne. Akwai wanda yake zuciyarsa ba ta da kyau, sai ya rarrafe abu mara kyau don mutane su ɗauki mai kyau ne. Wannan babu kyau, ƙarya ce. Asalci man gasha na falaisa minna, abu ne fabricated, abu ne ya lalace, sai mutum ya gyaggyara shi. Irin yadda idan mutum zai sai wani abu, irin gyaɗan nan mai gishiri, ɗaya ta fara muna ta lalace, sai a birkita a haɗa da sabuwa a shi cakuɗa. Ko yadda yanzu ake cutar mu, an ga azumi ya zo, a dan ka mana ɗan sha tsami, shin tsami ko menene? Eh? Ɗan tsami da baban tsamin gaba. Ina ɗayan nan ya sunansa? Tiyara ne ko tiyara? Eh, na ji labarin a rediyo an kawo su outdated. Datin ya riga ya wuce, amma an kawo su Kano don mugunta. Kuma da alhajin mu ake. Na ce da alhajin mu da musulmi dan uwan mu ake haɗa baki. Musulmi su sha, ba a damu kuma me same su. To inda suka ci gaba kuma da muguntar, sai a kawo, sai a zazzage, sai a haɗa shi da mai kyau, a sake ɗora shi. Wanda in ka zo ba ka taɓa ganewa ba, a sa masa sabon takarda, a sa masa tamfi. In mutum ya sha ɗaya sau biyu sau uku cikin sai kulle, ya tafi lahira ce ya shahada. Ya shahada. To haka wannan babu kyau. To shi tadlisi shine mutum ya rufe abu, ko malamin sa da illa sai ya rufa shi. Ko hadisin wato ana tuhumarsa, kamar hadisin Iraqiyin, ana tuhumarsa wani sa'i. To da ana canja shi, sai mutum ya canza wata sifa da ba za a gane ba. To wannan babu kyau. To amma akwai lokacin da mutum kawai sahwan yake yi, bai ji din daga wajen wani ba, amma wata illa sai ka bincika sai gane ai ba su haɗu ba. Ya ce an wane, an wane, kamar yadda za ga Ibn Ishaq yana yi. Ibn Ishaq zai kawo shi babu isnadi wani sa'in ko an wane, an mudallisi ne. To irin wannan, to hadisin sa ba za a karɓa ba hatta yusarraha bit tahdith, har sai da kansa ya ce haddathani wani ko akhbarani wani ko anba'ani wani. To malam ya ce a nan walaysa fiha tadlisu, shi yasa na kawo bayan tadlisi. Yace wannan an ana hadisi mu ana babu tadlisi a ciki, kawai an wane ne. Yace wa hiya muttasilatun bi ijma'i a'immatin naqli. Wannan hadisan muttasila ce, akwai connectivity tsakani. Wannan malamin ya ji daga malaminsa, shi ma malamin daga malaminsa, malamin daga tabi'i tabi'in, malamin daga tabi'i tabi'i, daga sahabi sahabi, daga ma'aikin sallallahu. Yace ba matsala. Malam ya ce bi ijma'i a'immatin naqli ala tawarru'i ruwayatiha an anwa'i tadlis. Yace duk da cewa suna tawarru, wato suna wani tsantseni wajen gudun rawaito ruwaya wacce take akwai tadlisi. Thumma zakara al-Hakim, sannan Hakim ya ambata mathalan lahu, ya ba da misali guda ɗaya. Yace hadithan an Jabir bin Abdullah, hadisi daga Jabir dan Abdullah, ya ce an lafazin an shine an ana din. Thumma qala, ya ce hadha hadithun, wannan hadisi ne rawahu misriyuna, malaman Misra ne suka rawaito shi. Thumma madaniyuna, sannan malaman Madina, wa makkiyuna, sannan malaman Makka. Wa laysa min madahibihim at-tadlis. Yace kaga wayannan mutanen misriyuna da madaniyuna da makkiyuna ba a san su da yin tadlisi ba. Fasawahu, ya ce fasawahu indana, ya ce sai suka tabbatar da shi daidai a wajena, wato a wajen su ba su da matsala. Zakaru sama'ahu aw lam yadhkuru, ya ce dukkan su daidai ne, sawa'un sun ambaci sama'i samitu ko akhbarana ko anba'ana, ba matsala. An gane wannan misalin? Wato dai kawo hadisi wanda isnadin akwai musriyuna, akwai makiyuna, akwai madaniyun, ya ce wa'annan mutanen ba a san su tadlisi ba, amma sigar mai tace an wane, an wane, an wane na ci.
Yace wa'in duk ba su da matsala, sawa'un sun bayyana ko ba su bayyana ba, mun karɓi hadisin su. Misali na takwas ko na tara, afwan, ma'rifatu al-mu'dal min ar-riwayat. Al-mu'dal shine hadisin da a tsakiyar isnadin aka cire mutane biyu. Al-adl shine abu mai wahala ganewa, mai kawo cikas, shine al-adl. To mutane biyu ne aka gane su waye? Ka sai mutum Allah ba shi kyakkyawan bincike, ya ba shi ilimi da kutsawa a cikin wani ilimi, zai gane mutane biyun da aka cire. Ya ce wa huwa an yakuna bainal mursali ila sallam akthar min rajulin. Ya ce shine a samu wato tsakanin mursali da kuma ake sallam akthar min rajulin, fiye da mutum ɗaya, wa annahu ghairu mursal, sannan kuma hadisin ba mursali ba ne. Babban magana. Yace fa innal marasil littabi'ina duna ghairihim. Kaga hadisin mursali ba akan kowa yake ba, sai da akan tabi'i shi kadai. To amma wannan hadisi matsalarsa daga wajen mursali yake, daga wajen tabi'i yake. Shi za ka ce daga tsakiyar hadisi, amma mutum ɗaya ko biyu ba sa nan. Wato wannan tabi'in daga tabi'i babu sahabi. To matsalar ta yi tabi'in daga tabi'i ya rawaito, shi kuma malamin nasa daga wani tabi'i ya rawaito, ko kuma ɗaya malamin nasa daga wajen sahabi ya rawaito. To wannan bincike yana da wahala, kisa zama mu'adal mai kawo cikas, mai sa mutum ya tsaya ya rasa yadda zai, mutum ya tagumi. To wannan shi ma nau'i ne na ilimin hadisi. Nau'i na 10 wanda ina ji a kansa za mu tsaya, bayan sallah sai mu ɗauki na 11 zuwa ƙarshe insha Allah. Al'ashir, ma'rifatul mudraj. Al-mudraj daga cikin ma'anar kalmar wato al-idraj, sakawa. Akwai ad-durj, shine durowa. Kamar teburin zai zama durj, mai durowa, zaka jawo ta ka aje kayanka. Adrajtuhu, na saka wani abu, na soka wani abu, na sanya wani abu, shine adrajahu. Daga ciki akwai ad-daraj da fataha. Ad-daraj shine matattakala, saukar tsani, zaka sa kafa ka duro. Mana ce ma'rifatul mudraj fi hadith sallam min kalamin sahaba. Yace kaga irin wannan ilimi na sanin hadisi mudraj, ya ce ana sa mudraj daga cikin maganganun sahabbai, wa takhlisu kalami ghairihi min kalami sallam. To aikinka a wannan ɓangare na hadisi shine ka tsame maganar ma'aikatan sallam, ka bambance da maganar sahabi. Kaga wannan shi ma ilimi ne. Akwai lokacin da wani sahabi zai shiga ya bayani dan ƙara haske. To idan mutum yanzu bai sani ba, ya ɗauka duk annabi sallam shi ya faɗe su. To amma sanin wani ilimi da tara su guri ɗaya da jin abin da malamai suka faɗa, sai sa ka gane ga maganar ma'aikatan sallam a ware, ga kuma maganar sahabi. Suka ce a magana ta kaza ba ta annabi bace, ta sahabi ce. Ya zama hadisi mudraj. Mana cewa masalan lidhalika, Imamu Hakim ba da misali bima akhrajahu, da abin da ya rawaito shi, an Abdullah bin Mas'ud, da Abdullah dan Mas'ud, annabi sallama akhadha bi yadihi, shi an sallam ya riki hannun Abdullah dan Mas'ud, fa'allamahu tashahhud fi salah. An sallam ya riƙe hannunsa, hannunsa na cikin hannunsa, ya bashi ita. Yace wa yadi baina kaffaihi. Mun karanta wannan hadisi. Annabi sallam ya riƙe hannunsa haka, ya haɗe da wannan. Kaga babban magana kenan, za a baka mai daraja. Yasa in zaka ba wa malam kyauta sai ka haɗa hannu biyu, kada ka ba da hannu ɗaya, kada wani ya gani. To abu ne mai kima ka sa hannu biyu. Wasu a bisa wannan su koyi za su gaisa da kai ɗaya sai su ƙara biyu, mutunta ka. Wannan ko bai zama sunna ba, ya zama mu'amala. Amma mutum kai masa haka, kun gane ai? Haka kawai. To yadda ya haka haka ɗauke shi a zuciyarka. Kawai ungo shikenan. Ungo dai ba da zaman lafiya kake so ai ba, to ungo a zauna lafiya. To amma ka nuna masa ga soyayya, ga so. To Allah sa mu dace. Wa qala, ya ce qul, kace at-tahiyatu lillah was salawat, hadisin tahiyya. Fa dhakara at-tashahhud, sai an ɓaci tashahhud din gaba ki ɗaya. Qala, ya ce fa idza qulta hadha, idan ka faɗi wannan a cikin hadisin fa, faqad qadaita salataka, wato ka gama sallaka ko ka idar da sallaka. In shi ita in ka ga dama an taqula, ka faɗi ka za ka ƙara addu'a kenan. In shi da kuma faqum, ka tashi.
Wa in shi'ta an taq'uda faq'ud. In ka gama tahiyya ka ce attahiyatu lillah, ka kawo ƙarshe, in ka ga dama ci gaba da addu'o'inka, in ga dama tashi ka tafi ka. Qala al-hakim, Hakim ya ce, wa qawluhu, kaga faɗin sa, fa idza qulta hadha, idan ka faɗi wannan, ila akhiri, zuwa ƙarshe, mudrajun, shigar da shi aka yi, fil hadisi, a cikin wannan hadisi, min kalami Abdullahi bin Mas'ud, da cin magana Abdullahi dan Mas'ud. Amma in ka karanta sai ga abin kamar an sallama yake bashi takidi, na koya maka tahiyya, ga yadda zaka faɗa, to in kai wannan faqad qadat salatuka, faqad qadaita salataka, ka gama sallaka. Kamar ƙarfin gwiwa aka bashi. Malam ya ce wastashhada al-hakimu, hakimi kafa hujja a bisa wannan magana da ya faɗa, lidhalika, gaba da wannan, bima akhrajahu, na daga abin da ya fito, min tariqin akhar, ta wata hanya da samu. Yasa irin ilimin hadisin ka, binciken ka na hadisi irin ilimin ka. Yasa malamai suka ce ba za ka ba da fatawa a matsala ba sai ka tara hadisai fiye da 200 akan matsalar. Kuma wannan shin daidai. Amma ka riƙe hadisai biyar kawai akan matsala ka ce za ka ba da fatawa? Ka taro hadisan da suke magana akan matsala aswaki, alal misali, 200 sai ka aje su, da ƙare-ƙaren su, da ziyarat, da rage da ƙari, da rage da ƙari, duka aje su. Ingantattu ne ka wawware su, wanda ba su inganta ba ka ware su a gefe. Sannan kalli waɗanda suka inganta ɗin, ka yi bincike a kansu, to sai ka ba da fatawa akan matsala. To Allah taimake mu. Malam ya ce ya rawaito shi daga wata hanya ta daban, min tariqin akhar, qala, ya ce fihi, a cikin sa, rawihi an Abdullah bin Mas'ud, kaga wanda ya rawaito daga cikin, wato wanda ya rawaito hadisi daga cikin Abdullah, daga wajen Abdullah bin Mas'ud, ba da an zakara ta'aliman sallam, bacin ya ambaci ko ruma ya sallam gado wannan tashahhud, ibn Mas'ud, ga Ibn Mas'ud at-tashahhud, qala, ya ce Abdullah ibn Mas'ud, ash-shayi sai ce qala Abdullah ibn Mas'ud. A wata riwayar da ya rawaito, sai wanda ya rawaito a wajen Abdullah ibn Mas'ud sai ce qala Abdullah ibn Mas'ud. Amma ɗaya riwayar ba a ce Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa ba, kawai magana ce tawasalat, ta ci gaba. In ka zo kanta sai ka ɗauka an sallam ya koya masa tahiyya, sannan ya ce a in kai wannan sallaka ta cika, in ka ga dama ka zauna kai addu'a, in ga dama ka tashi. Sai ka ɗauka magana ɗaya ce. Amma ɗaya ruwa da Imam Hakim ya rawaito da aka zo daidai wannan ƙarshen tahiyya, ya ce a nan sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce. Kaga wannan shaida ce, za mu gane hadisin nan ga yadda yake. Me ya ce masa? Ya ce idza faragta min hadha, in ka gama da wannan tashahhudin, faqad qadaita salatak, ka gama sallaka. Kaga wannan hujja ce akan cewa bayanin da muka ta dazu, fa idza qulta hadha ko qadaita salatak, fa idza fa'alta hadha aw qulta hadha, magana ce ta Abdullahi dan Mas'ud, ba ta ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Sai dai idan ana so mu ci gaba. To, jazakumullahu khairan. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, zan ba da minti 5 insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar tadlisi ne misali, in mutum za ga wata in yana karanta littafin hadisi, in ya haye wani sahabi ko ya haye wani abun nan, shi tadlisi ne.
Idan me?
Misali, ana karanta littafin hadisi, sai ga sahabin da ya zo kansa kuma ya ga cewa in ya faɗi hadisin wannan da ya san yana da rauni, sai ya ɗauke shi, kawai sai ya sauka kan wancan.
Na'am.
Shin wannan tadlisi ne ko kuma khiyana ne ya amana?
To yadda malam ya faɗa, idan ya kasance a altabi mun karanta wannan bayanin da ya faɗa, ya yi tadlisi kuma ya yi khiyana. Amma kamar yadda na so fahimce shi, kamar ni ne nake karanta alal misali, to na san kun san rijal, sai karanta muku hadisi, sai na ga wani rawi mai illa, in na faɗa za ku ce ka malam ya kawo hadisi mai rauni, sai na tsallake shi. To haka ni ma na yi tadlisi, ni ma na yi khiyana. Eh, Allah kiyaye. Kuma ana yi, ana yi sosai. To inda ya fi sharri a cikin addini, inda ya fi sharri ya fi muni mutum ya yi shi a cikin addini. To amma tabbas a mu'amala ni da kai ne maka na ɓoye maka wani abu, shi ma khiyana ce, tadlisi ce. Asalin kalmar min ad-dalas, ad-dalas shine duhu. Mutum ya shiga duhu baya gane, inda za a ɗauki wuta a nan, kaɗan ne za su iya fita ta ƙofa, kaɗan ne za su iya fita. To haka abin ba daɗi. To tabbas tadlis ba shi da kyau. Wanda kawai malamai suka ce babu laifi, wato zunubin ya da sauƙi, shine malamin da yake yi kawai ba dan cutarwa ba. Ba dan cutarwa ba.
To haka irin wannan babu laifi. To amma mafi yawa sai ka samu hadisi wanda yake musarrahun bit tahdith, da shi ake amfani. In ba haka ba hadisin ya lalace. Allahu a'lam. Akwai Allah shi. Na'am.
Ina son ƙarin bayani kan hadisi munqati.
Na'am.
Hadisi munqati.
Na'am.
Ƙarin bayani kan sa.
Na'am, hadisi munqati shine hadisin da ya tsinke. Kamar ni na ba mallam hadisi, shi kuma ya baka. Sai kawai na watsar da shi, na zo kai tsaye a wajenka. To kaga an yi bai bai. Shine hadisin munqati, wato hadisin da yanke. To hadisin da yanke illarsa, mece ce illarsa? Ta yi da na cire malam, ta yi malam ba da wajen ka ya samu ba, ta ya samu daga wajen Badardin, shi ko daga wajen Malam Abu Muhammad, shi ko daga wajen Malam Adam. A'a. To haka an samu a cikin duhu. Saboda malam ɗin da na cire. Amma da ce na nan zai ba mu labarin duk wanda suke nan. To irin wannan illar shine sa malamai suka ce hadisi ne da'ifi, ba amfani da shi. Na'am, barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Insha Allah. Tayyib, tambaya ta kare. Gobe akwai karatu insha Allah na sharh al-aqida at-tahawiyya bi idhnillah, kun gobe za mu karkare insha Allah. Aqulu qawli hadha walhamdulillah.